A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. Akar kallawa, madadin masu sauraro muna ma maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai mana tsokaci dangane da ainihin wato abubuwan da suka shafi addinin Musulunci. Na'am, akaram kallah.
To, Malam Usman, idan masu sauraro ba su manta ba, ina cikin yi mana bayani akan topic ɗin da yake bayani akan al-islamu dinu sa'i wal amal. Ma'ana musulunci addini ne na aiki da kuma a tashi a shiga a fita a nemi na kai ta hanyar halal.
Na'am.
Idan mutum ya yi wa wannan maudu'i kyakkyawar fahimta, zai yadda cewa babu ko wata tantama akwai wani abin da ya faru, akwai wani yarfe da aka yi wa musulunci, ko kuma akwai wata gurguwar fahimta ko kuma juyayyar fahimta wacce wasu suka yi wa musulunci, ta sa ake son a saita fahimtar tasu a kuma goge wannan fentin da aka yi wa musulunci.
Na'am.
Malamai da dama sun yi rubuce-rubuce akan wannan topic ɗin. Akwai daga ciki malamin da yake cewa a'lana al-islamu bi kulli sarahatin annahu dinu sa'i wal amal. Musulunci ya zo ya faɗa a fili, a bayyane, cewa shi fa addini ne na aiki da kuma a tashi a motsa saboda a samu na kai. Khilafan lima yara a'da'u dinil Islami, saɓanin abin da maƙiyan musulunci suke gani, suna tuhumar musulunci da cewa addini ne na 'yancin bilis.
Na'am.
To ai kaga idan aka yi wa musulunci wannan fahimta cewa na 'yancin bilis ne, to kaga wannan bayanin ba a san shi ba, ko kuma an san shi an ɓoye shi.
Haka ne.
Ashani'una bihi, waɗanda suke munana wa musulunci. Wa ha'ula'i at-tughat yattahimuna dinana al-qawiyya al-khalid al-azima بأنه دين يحبب الناس إلى الزهد ويحمل على الدنيا ويعيب السعي فيها والتكاثر. قد جهل هؤلاء رسالة الإسلام الصافية السامية.
Na'am.
Malamin yake cewa waɗannan masu shishigi suna tuhumar addininmu mai ƙarfi kuma wanda yake tabbatacce. Addinin da ya zamanto baya da bu'udun nazar, baya da hangen nesa, ba zai zama tabbatacce ba.
Gaskiya ne.
Dan da an kawo wani jil, generation na mutane, sai su ga wannan bai dace da su ba, sai su bashi.
Eh.
To ba abin da ya faru kenan ba ga addinin Nasaranawa? Ai an taɓa yi masa bore a Turai.
Na'am.
Kuma har yau akwai waɗanda suke ganin addinin ba zai iya kai ɗan adam ga gaci ba.
Na'am.
To amma musulunci babu wata kafa da za ka zo da ita ko wani tunanin da za ka zo ka ce addini bai isa a dogara da shi ba, saboda yana da illa kaza ko yana da illa kaza. Su abin da suke cewa, ai addinin musulunci yuhabbibun nasa ila zuhudi, yana kwadaitar da mutane gudun duniya. Ku guji duniya, ku guji duniya, ku guji duniya. To wannan kaga idan ba a yi masa kyakkyawar fahimta ba, za a samu abin da na faɗa ɗazun, juyayyar fahimta ko gurguwar fahimta. Tana buƙatar a saita me ake nufi da gudun duniya a musulunci in aka ce a zuhudu. Wa yahmilu ala duniya, kuma yana kai wa duniya hari da ɗauki da duka ko naushi. Wa ya'ibu sa'ya fiha, kuma yana aibata a kai a kawo a yi aiki a cikin duniya.
Wata kathura, kuma yana aibata a samu dukiya mai yawa.
Na'am.
Wannan duk sabanin fahimtar musulunci ne. Wa qad jahila haula risalatal islami as-safiyata samiyata. Wa'annan sun jahilci wato saƙo na musulunci wanda yake tsarkakakke ne kuma wato maɗaukaki ne, ma'ana tsarkakakke ne kuma mai daraja ne.
Na'am.
Yake cewa laqad ja'a al-islamu bi ta'alimihi as-samhati liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Musulunci ya zo bi ta'alimihi, da koyarwarsa, as-samhati, wacce take mai sauƙin a karɓa, mai sauƙin a yi. Me manufar musulunci? Li yukhrijan nas, saboda ya fitar da mutane, min adh-dhulumati, daga duhu na wato tafiya a rayuwa ci da ka. Yana son ya fitar da mutane daga rayuwar ci da ka.
Jahilci kenan.
Eh?
Da wannan daban kulo kenan.
A'a, ba da bankula ba.
Na'am.
Da rayuwar ci da ka. Ka san rayuwar ci da ka?
A'a, malam.
Abinda ake cewa rayuwar ci da ka, akwai wata karin magana da Hausa suke cewa gyara samun sa'a.
Na'am.
Yanzu bakaniken da ke gyara ya zama shi gyara samun sa'a ne, akwai ilimin abin?
A, babu.
Ka gani?
Ci da ƙarfi.
To, ci da ƙarfi. To musulunci ya zo ne domin ya fitar da mutane daga duhu na ci da ƙarfi ko ci da ka ilan nur, zuwa hasken cewa definitely, hakika, in ka hada positive da negative zai baka haske, zai baka power. Saura da me ƙarfin power, me abin da kake so ka yi. Amma da in positive da negative suka haɗu, za a samu wannan. Idan ko kaga ba a samu ba, to a duba wayar positive ko a duba wayar negative.
Akwai matsala.
Akwai matsala.
Na'am.
To wannan shine abin da musulunci ya zo domin ya nuna wa mutane.
Gaskiya ne.
Idan aka yi ruwa ko aka jika guri, aka zuba tsaba, lalle za ta fito.
Insha Allah.
Idan ko bata fito ba, to ya kamata a binciki ƙasar ko a binciki irin. Akwai matsala.
Ko mai shuka irin.
Ko kuma ruwan da aka yi shukar, saboda wata shuka tana rena ruwa, wata shuka ba ta rena ruwa.
Gaskiya ne.
A nan abin da nake so in bayyana, ko wannan malamin abin da yake so ya bayyana, yana son ya bayyana cewa musulunci ya zo ne domin ya fitar da ɗan adam daga duhun yin ababe ko duhun tafiya a cikin rayuwa da ka ya zamanto duk abin da za ka yi ala basiratin, ba za ka yi komai ala basiratin ba sai kana da ilimin abin.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi yasa ka ji Sheikh Abdulrahman mai lalar yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Ka faji maganar nan.
Gaskiya ne.
Maganar ba karama bace, Malam Usman.
Ba gaskiya ne.
Baya halitta mutum ya aikata wani abu, anyone, afwan da Allah, kowane iri, to sai ya san hukuncin Allah akan abu.
Gaskiya ne.
Yanzu kana ganin cewa mutum zai yi zaton cin abinci ma akwai yadda musulunci ya shirya? Mutumin da bai san musulunci ba, ko ya san shan ruwa ma da yadda aka ce a sha, ko ya san bauli da yadda aka tsara a yi, ko ya san bayan gida da yadda aka tsara a yi, tafiya in za ka yi ya kamata ka yi. To wayannan ababe idan musulmi ba su ankara da su ba, to za su zamanto suna da juyayyar fahimta. Ko kusa musulunci ba ya da manufar ya bar musulmi da tunanin kansa. Eh, za a tsara maka duk wani abu muhimmi, domin akwai ita rayuwa tana da wani ban sha'awa. Akwai lokacin da za a baka saboda auna fahimta, amma mutumin da ba a karantar da shi ba, ina za a auna fahimtarsa?
Gaskiya babu.
Aha, ai kaga malamai a cikin aji idan suna karantarwa, ƙwararren malami zai zo ya yi bayani, ya san abin da ya kamata ya bayyana, ya bayyana. Daga nan sai ya ce wa ya gane? Sai ka ga ɗalibai, wannan ya ɗaga hannu, wannan ya ɗaga hannu. To inda ba a yi bayanin ba, da me za a auna fahimtar?
A, babu.
Babu. To saboda haka a nan abin da ke jigo a wajen musulunci ya ilimtar da mutane akan abin da za su yi na rayuwar duniya ne ko na rayuwar lahira ce.
Gaskiya ne.
Musulunci baya son ya bar mutane da tunaninsu. A ce kai za ka shirya wa kanka yadda za ka ci abinci, kai za ka shirya wa kanka yadda za ka sha ruwa, kai za ka shirya wa kanka yadda za ka yi noma, kai za ka, a'a, wannan duka musulunci ya shirya yadda za a yi Ba za a san wannan ba sai idan an samu masu fanni. Shi yasa nake cewa darasin da ya gabata, musulunci shine addinin da ya kawo wa ɗan adam ilimi ko ya kawo wa duniya ilimi.
Na'am.
Yanzu ba da ilimi ba, yaya za a san cewa ga yadda za a yaɗa murya ko bayani ya wuce daga hall ya je waje?
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. Balantana a ce a yaɗa murya ko bayani ya wuce Kano ya tafi har Bici ko wuce Bici.
Gaskiya ne.
Aha, to kaga daga nan abin da musulunci yake so ya nuna wa mutane musulmi cewa duk abin da za a yi fa akwai iliminsa. Kada a yi wani abu ba da ilimi ba.
Gaskiya ne.
Kada a yi ci da ka. Kada a dinga canke.
Canke, na'am.
Kada a dinga canke. Yawwa, baya halitta. Sannan kuma akwai wani jagoranci mai kyau na musulunci. Jagoranci ne mai kyau, Malam Usman.
Na'am, akan.
Amma da yau mu musulmi ba ma kula da shi.
Kamar yaya?
Yawwa, Allah yana cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da ka san kai baka san shi ba, to nemi wanda ya sani ka tambaye shi. Ala sabili misali, ni abin da na iya kawai in karanta Alkur'ani misali. Alkur'anin nan na san ainihin wato kira'a kaza, na san kabli da ba'adi a kira'a kaza, ko kuma na san kabli da ba'adi a kira'o'i bakwai, ko na san kabli da ba'adi a kira'o'i 10 misali.
Na'am. Na'am.
Amma fa harkar lafiya babu fa abin da na sani. To abin da musulunci yake direction yake nuna wa musulmi, to harkar lafiya ka je ka nemi wanda ya san harkar lafiya.
Gaskiya ne.
Ba ta waya ba ce a tare da kai, ba kuma kaskanci ba ne.
Na'am.
Harkar waya ya zama baka santa ba, ga wanda ya santa, ba kaskanci ba ne. Ai darajar ka da kake da ita ba za ta tashi ba.
Sosai.
Amma kuma kai ba za ka iya ɗauke dukkan darajoji ba.
Haka ne.
Aha, ba za ka iya ɗauke dukkan darajoji To wannan shine abin da musulunci yake nuna wa musulmi su fahimta saboda su samu sauƙin rayuwar duniya.
Ba zai yiwu ba. Gaskiya ne.
Amma in ka ce kai ka san komai, to ka gaya wa kanka abin da ba gaskiya ba.
Haka ne, malam.
Haka yake mana. Yanzu Malam Usman, idan mutum ana maganar harkar jarida da yada labarai, in ba a zo gurin ku ba, ai sai a ci to danye.
A karam kallah. Karam kallah.
To amma kaga idan misalin aka ce ana bayani akan sha'anin ibada da waye, to sai a je a samu malamai.
A malam, akaram kallah. Ai an zo gida ai.
Ana magana ta harkar turanci ko larabci, to nan ma sai a samu masu abin.
Na'am.
Ko kuma ana akwai wani bayani.
Akaram kallah.
Sai dai Abdullahi dan Abbas, malamai suke cewa wani irin masu challenging din musulunci, wanda suke ganin su sai sun kura musulunci, sai sun fito da illar musulunci, saboda ba sa son sa, ba sa ganin girmansa.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wancan lokacin. Yo, abu mai daraja zai zauna babu masu suka?
Kalubale, gaskiya.
Babu ƙalubale?
Ba zai yi ba.
Ai ba zai yiwu ba. Ai kalubalen shine darajar abin. Shikenan mutumin nan sai ya zo, to sai dai Abdullahi, kun ce alkur'anin ku komai na ciki. Ya ce babu tantama akan wannan magana. Ya ce to shikenan, so nake a nuna man a ina ake gurasa a cikin alkur'ani, ina alkur'ani ya bayyana yadda za a yi gurasa. Ka ji wannan tambaya.
Na'am.
Sai dai Abdullahi ya ce za akwai shi ko a cikin alkur'ani. Shikenan sai ya ce to yanzu za a gaya mai, ce gobe ka zo zan gaya maka. Da ya tafi sai shi sai dai Abdullahi dan Abbas sai ya sa aka kira mai aikin gurasa. Shi Allah ya gabata malam, an ce ana kira na. Ya ce eh wance wallahi wato wani ilimi ne nake so in fahimta wanda ba ni da shi, ke da shi.
Na'am.
Ta ce to Allah ya gabata malam, Allah ya sa na sani. Ce yaya ake gurasa? Ta ce Allah ya gabata malam, in za a yi gurasa za a nemi kaza, za a nemi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya ce to shi kenan. Wannan mutum ya zo sai ya gaya masa, ya ce ga yadda za a yi in za a yi gurasa, ga yadda za a yi. Sai ce to ai ni a cikin alkur'ani nake son a gaya min. Ya ce ai alkur'ani shine ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Idan abu ya zama ba ku san shi ba, akwai wanda ya san shi, to ku tambayi wanda ya sani. Shi ma hanya ce ta ƙara ilimi da kuma yin ilimi. Kaga an kunyata wannan mutum.
Sosai ma kuwa.
To wannan dai Malam Usman shine abin da musulunci yake so ya fitar da mutane minan zulumati, daga duhu na rashin sani, Ila nur, zuwa haske na yin abu tantarwai. Wa min ad-dhiq ila rafahiya, kuma yana daga abin da ya sa musulunci ya zo ya fitar da mutane daga kunci na wahalar rayuwa zuwa yalwa ta rayuwa.
Gaskiya ne.
Kada kai zaton cewa in mutum ya kama musulunci ko ya kama shari'a shi kenan ya samu satifiket shan wahala har ya mutu.
Malam, wannan Yawwa malam.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne, Malam Usman. A'a, musulunci ya shirya a fita daga kunci a shiga eriyar yalwa. Amma abin da musulunci yake koya musulmi, ita rayuwa kamar matattakalar bene ce. In an taka ta ɗaya, to sai ta biyu, sai ta uku, to har a shiga cikin bene.
Ba gaggawa.
Ba gaggawa, yau ba gaggawa. Saboda kada ka taba zaton ko kai waye za ka samu muradinka a rana ɗaya, ba zai yiwu ba. Saboda haka in ka ɗauko tarihin rayuwa annabawa, musamman shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu lokacin da aka sha wahala ta abinci, aka sha wahala ta sutura, aka sha wahala ta gurin zama, amma a ƙarshe ai an zo an soma fita daga wannan wahala.
Sallam. Sosai.
An soma fita, tun da yanzu idan ka auna abin da al'ummar annabi suke da shi, ka auna abin da aka samu ƙarshen rayuwar annabi, sai ka ce annabi somawa aka yi.
Sosai.
To kaga wannan yana nuna maka ashe musulunci in ka kama shi ba ka kama wani abin da zaka dawon ba ne cikin kunci.
Gaskiya ne.
Yawwa. Wa yahdihim ila sawa'is sabil, kuma ya shirye su zuwa ga tafarki madaidaici. A idan mutum yana raye a duniya zai ga hanyoyi kala-kala, ga nan, ga nan, ga nan, ga nan, ga nan, ga nan. To ina ne daidai? Sai ka samu madugu sai ce ga hanya nan mai kyau.
Masani.
Ga masani. Sai ce da kai to gashi. To abin da ya kawo Alkur'ani kenan, ya nuna wa mutane sawa'us sabil, hanya wacce take ita ce mai bullewa totar.
Miƙaƙƙiya.
Miƙaƙƙiya. To saboda haka wani action ya ɗauka, wani mataki ya ɗauka don cimma wannan muradin nasa da na faɗa a sama? Fasahahal aqaida, ƙudurce ƙudurce, sai musulunci ya zo ya soma saita su. Aini kan gidanmu kaza ne, ko kuma kaza ake bautawa, ko kuma Alkur'ani ya zo ya bayyana, ya ce kun ga Allah shine ubangijin da ya halicci halitta. Yanzu wannan gumaka da kuke bauta mawa, ku duba ku gani, in kun kawo musu nono, ƙuda ya zo ya tsotsa, za su iya kama ƙudan su matsa nonon su? Za su iya? Ba za su iya ba. To wanda ba abin da yake nasa ba zai iya yi wa kansa ba, ina zai iya yi wa wani?
Ina.
Kaga sahahal aqaida.
Haka.
Ta haka musulunci yake gyara aƙida ta mutane, sai ce aiko haka ne, aiko haka ne. Daga nan har a samu muradi, a sallama wa Allah, a yi imani da Allah, a sallama masa, shi ke tafiyar da komai, shi ke da komai. To wa qawwama al akhlaqa, ya zo ya saita halaye. Halin da yake baya da kyau, musulunci sai ce wannan ba daidai ba ne, amma wannan daidai ne. Kaga a nan kenan musulunci bai zo don ya rusa halayen mutane ba.
Gaskiya ne.
Kuna Hausawa, kun karɓi musulunci, a ce to dukkan halayen ku ku basu.
Subhanallah.
Musulunci bai zo don haka ba.
Gaskiya ne.
A'a, idan Bahaushe yana da wani hali mara kyau, sai musulunci ya ce to ban da wannan, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Maganar ta fito?
Tana
To wa qawwamal akhlaqa, ya saita wato halaye ta yadda dan adam musulmi hali mai kyau kawai zai dinga yi.
Gaskiya ne.
Wa aslaha taba'i'a, wato tabi'a. Akwai bambanci tsakanin akhlaq da tabi'a. Akhlaq wani hali ne a cikin zuciya. Kamar misalin a ce baiwa, rowa, tsoro, jaruntaka, ƙarfin hali, hikima, dolanci. Kaga wasu ababe ne waɗanda suke cikin mutum suke.
Da su aka halicce shi.
Da su aka halicce shi. Ai mun yi karatun can baya cewa mun inda muka zarfafa muka ce a iya wato dan adam yana da halinsa, har ma waɗanda ba su samu saiti na musulunci ba suna cewa ba zai canja ba.
Hali da ɗabi'a.
Hali, a hali dai kakka kusa da ni gaba.
Wai Bambancin da ka kawo.
Hali kawai. A ka san ka manta ma baka yi wata tambaya a can. To sai daga baya ce kaga Malam Usman ya manta an yi karatu bai tambaye sa ba.
Ayya.
Ka gane ko? To akhlaq su ne halaye waɗanda zaka ce suna tare da mutum.
Su kansu waɗanda suke tare da mutum ɗin, musulunci yana saita su. In daidai ne sai a ce da kai daidai ne, in ba daidai ba ne sai a ce da kai ba daidai ba ne. To a nan muke da matsala.
Gaskiya ne.
Malam Usman, mutum nawa ne zai gane cewa shi fa yana da girman kai? Yaya za a yi wannan cutar ya rabu da ita? Ina maganin ta yake? Da yawan mu za a ga cewa ba mu yadda muna hassada, muna da hassada ba.
Gaskiya ne.
Cuta ce, ya za a yi wannan cuta mu warke?
Malam, hasada?
Cuta ce.
Na'am.
Cuta ce, cuta ce, Malam Usman.
Subhanallah.
Saboda in ba cuta ba, abin da kai da kasafinka daban, wannan da kasafinsa daban, amma dan me aka yi masa kasafi kaza? Kai ba kai ke bayarwa ba, shi ba shi ke bayarwa ba. Ba shi akai, baka akai. Dan me aka bashi wanda ya fi naka, ko dan me aka bashi fari aka aka baka mai fari fari? Ai wannan hasada ce.
Gaskiya ne.
Ai kaga rashin lafiya ce.
Gaskiya ka.
Menene maganinta? Allah shine mai tafiyar da komai. Abinda Allah ka bani nagode.
To.
Wanda duk ka bashi abu, Allah ka ƙara masa, ka tsare masa. Ni kuma wanda ka bani nagode. Kana da matsala da wani?
Babu. Wadatar zuciya.
A'a, ba wadatar zuciya ba.
Na'am.
Ai wadatar zuciya, abinda ake ce wadatar zuciya, Malam Usman.
Na'am.
Kai abinda kake da shi, shikenan ya ishe ka.
Na'am.
Abinda kake da shi, da shi za ka yi kasafi. To ana maganar wato cewa kai abin da kake da shi duk yawansa, dan me aka ba wani kaza?
Ok, to hasada kenan. Eh, haka ne.
Ashe dai kwalwar naka ta kamar Usman tana ja.
Akaram kallah.
Ka gane ko?
Na'am, akaram kallah.
To Wa qawwama al akhlaqa, ya saita akhlaqa, halaye, wa taba'i'a, da halaye. Wannan tabi'a, mantawa kai Malam Usman, ai mun yi sintiri a wannan gurin can karatun baya.
Sosai ma kuwa.
Ɗabi'a shine abin da yake, ka gane ko? An jibillantar da mutum a kansa, ɗabi'arsa ne, kamar misalin fushi, amma kuma akwai bambanci kaɗan a wajen ɗabi'a. A mu Hausawa, in aka yi mutum kaza sai ya yi fushi. Saboda haka ko ba ka fushi, in kai Bahaushe ne, in aka yi kaza sai ka yi fushi. Kaga ba da shi aka halice ka ba.
Ba da shi ba ne.
To a'a, zaman waɗanda kake tare da su, halinsu shine ya Yawwa, to musulunci ya zo ya tace wannan, hatta ɗabi'ar ko halin naka da wanda mutanenka suke da shi suke kakaba maka.
tasiri.
To musulunci yana saitawa. Wannan abun ba daidai ba ne. Saboda haka ko da a Hausa haka ake cewa, to ni ba haka ba ne, tunda musulunci ga yadda ya ce, ga yadda ya saita, to ni saitin musulunci zan yi.
Na'am.
Magana ta fito?
Tana fitowa ma.
Yawwa, abin da yasa bana so in dinga kawo misalai, saboda kada maganar ta zama ta yi yawa ko ta zamanto ta shiga wani yanayi wanda in ba a feɗe bayanin har ƙarshe ba wani ba zai fahimta ba.
Shine saboda irin mu mana.
Wal adati, da kuma al'ada. Wa'annan Mal Usman, wa qawwama al akhlaqa wa aslaha at taba'i'a wal adat, da kuma al'ada.
Na'am, halayya, Ɗabi'a, al'ada.
Kalmomi ne. Yawa, kalmomi ne guda uku amma masu kama da juna, mutaradifai.
Na'am.
Wal adat, da kuma al'adodi. Musulunci ya zo ya saita.
Na'am.
Ya ce wannan al'adar ba a karɓe ta ba, ba daidai ba ne, ku bar wannan al'adar. Kamar yadda ɗazun na, in baka manta ba, na so mace nake cewa kan gida. Kaga akwai wanda suke su abu kan gida ne, a kan gidansu ne.
Shi suke
Misali, ka san a zama na karkara akwai miƙe da ake ɗegiya.
To.
In wancan gida suka kwaɗa rama ko suka kwaɗa zogala ko dinkim, to sai a ɗan kakkaɗa kara kar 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 da an sai a ce wance ce take magana, sai a ɗan miƙo shi.
Dinkim. Ta shifci.
A ce eh, wani abu ne da Allah muka ɗan kwaɗa shi ne muka ce mu baku, sai a karɓo, sai a zo a ci ko a rarraba wa yara. To wani wai kan gidansu ne wannan, in ya ci wannan, to in yana da wani magani to ya kare.
Wannan abin camfe-camfen su.
Camfe-camfe, to shikenan, wal'adat da camfe-camfe. Ka gane ko? To musulunci ya zo ya karance ta, ya saita ta, wace ce daidai, wace ce ba daidai ba.
Na'am.
Wa nazzama usulal hukum, ya zo ya tsara ahkam, hukunce hukunce, ya tsara su. Saboda haka ga ake da malamai na fiqihu.
Saboda su tsara abubuwa, ga yadda ake alwala, ga ruwan alwala, ga yadda ake sallah, gashi gashi. Aka kuma samu saɓani, wannan Shafi'i ne, wannan Maliki ne, wannan wa'annan su usuli suke magana, wa'annan su kuma furu'u suke magana, wa'annan tafsiri suke magana, wa'annan ilmul kalam suke magana. Ya zo duk ya tsara wannan, wa nazzama usulal hukum, ya tsara usuli na hukunci, aka bar kowane mai fanni da fanninsa. Wara saman khuttata, ya kuma tsara tsari, ya shirya tsari, ko ka ce ya shirya manhaja ko tsari, libina il mujtama'i salimi, saboda ya samu al'umma nagartacciya.
Na'am, musulunci.
Yawwa, saboda ya samu al'umma nagartacciya, shi yasa yake wa'annan ababen da na faɗa. Allazi mujtama, wato mujtama wanda yake tatakafa'u fihi al-furas, wanda dama ake mai da ita kafaɗa da kafaɗa ce.
Kamar ya ma?
Yawwa, ne shi yasa nake son karatu da kai, Malam Usman.
Haka akaran kallon.
Yanzu kaga ƙasar Hindu, idan aka ce wannan ɗan talakawa ne, to har ƙarshen ƙarshensa talauci za su yi ta yi.
Subhanallah.
In aka ce wannan ɗan masu mulki ne, wannan ɗan masu kaza ne, wannan ɗan masu bautar dodo ne, haka za a yi ta yi. Wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
A'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala, musulunci abin da yake so furas. Wannan kai me kake da sha'awa? A ni abin da nake da sha'awa gaskiya in tuka jirgin sama. Shikenan, a kai shi wajen koyon karatun jirgin sama. Ni abin da nake so kawai saye da sayarwa. Shikenan, a kai shi layin saye da sayarwa.
Haka ne.
Wannan kuma abin da yake so shi harkar da'awa yake so, a kai shi ɓangaren da'awa.
Gaskiya ne.
Ta takaful furas, dama ta rayuwa ta zamanto wato kowa yana da ita. Ba za a ce sai suwana ba ne za su yi kaza, sai suwana ne za su yi kaza.
Kowa na da daman yin fanni da zai iya zama.
Eh, abin da yake sha'awa ko yake so ko ya samu dama.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Ta takafa'u fihi al-furasu wa tatafana al-juhud. Tatakafa'u fihi al-furas dai mu tsaya nan. Dama ta zamanto ta kowa da kowa ce.
Allahu akbar.
Ba za a ce wannan tunda kai dan talakawa ba ne har duniya ta kare family ɗinku talauci za su rinka yi.
Oh, yes.
Wannan ba tsarin Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma a ce a'a, ko tunda family ne na masu kuɗi har duniya ta kare kuɗi za ku rinka yi. Wannan ba tsarin Allah ba ne.
Babu hikima a rayuwa.
Ko kuma a'a, ku tunda karatu kuka saba har duniya ta kare karatu za ku rinka yi. Wannan ba tsari ba ne na Allah.
Gaskiya.
A'a, ta takafu'ul furas, damammaki su rinka wato juyawa.
Gaskiya ne.
Yauwa, a dinga ya zamanto za ka iya kaza in kana da sha'awa, ni ma zan iya kaza in ina da sha'awa. Wannan shine tsarin da musulunci ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Wata tafanal juhudu, kuma ƙoƙari ya zamanto ana yi bakin rai bakin fama.
Kowa iyayensa.
Kowa iyayensa. Saboda haka musulunci tsarinsa shi bai san cewa wai ga wani aiki wanda za a yi ɗan jabu ba, ga original ba. A musulunci bai san wannan ba. Duk abin da za a yi, a yi original. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqina amalahu. Allah abin da yake so idan ɗayan ku zai yi aiki to ya kyautata aikin nasa. Kaga kenan ina za a ce wannan ballagaza ce, wannan kuma kaza ce?
Gaskiya.
Kaga wannan ba tsarin musulunci ba ne.
Gaskiya ne.
Li maslahatil jami', wannan musulunci ya shirya saboda maslahar kowa da kowa. Lihaza, saboda wannan tunanin da wannan tsarin da wannan shirye-shiryen da suka gabata, imtadda sultanuhu fi sharq wal gharb, jagorancin musulunci sai ya miƙo ya kai har mahudar rana, ya kai har mafaɗar rana, kudu da wato dama da hagu, babu inda saboda me? Saboda shi ɗan adam wata halitta ce mai son karuwa, mai son ci gaba. To sai musulunci ya zo da abin da in ka auna da abin da kuke da shi, addini ne ko al'ada ce, ba za a taɓa daidaita su ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka maza maza sai a karɓa. Wa'annan ababen su ne kowa yake duba cewa eh, lalle sun dace da ɗan adam, sun dace da muradin ɗan adam bisa bayan ƙasa, sai ya karɓa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka musulunci ya yi wannan. Wan tashara atba'uhu fi kulli makanin, kuma mabiyan musulunci sai suka yaɗu a ko'ina. Yahmiluna mash'ala hidayati, suna ɗauke da tocilan Ko kuma kendir na wato shiryarsa.
Fitila.
Fitila ta shirya. Mash'al, abin da ake cewa da shi mash'al, wato abin da sai an kunna. Yawwa, ma'ana sai an kunna. Ba kawai sai an kunna, ma'ana sai malami sun yi yayi bayani, sai waɗanda suke 'yan kasuwa na kirki sun ɗabbaka kasuwanci na kirki, sai jagorori na musulunci sun ɗabbaka jagoranci na musulunci, to a nan sun kunna.
Sai da aiki.
Ka fahimci maganar Malam Usman. Wato aiki, na yarda da kai aiki, amma abin da ake magana mash'al shine kamar tocilan. Mash'al shine tocilan. Tocilan ɗin nan ana maganar wato sai masu abu sun yi, kana wanda bai sani ba zai fahimta.
Haka ne.
Zan baka misali. Ƙasar nan tamu Najeriya, musamman nan Kano, addini ya fi shekara 1000.
Gaskiya ne.
Amma ko basilla ba a zo aka yaƙe mu da shi ba, ko basilla ba a yaƙe mu da shi ba. Amma kuma kai in ka karanta tarihin musulunci, ka ga yadda aka yi gumurzu da Ƙuraishawa, mutanen Makka.
Sosai.
Yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin Khandaq, yaƙin waye. To mu nan Kano sama da shekara 1000 muka karɓi musulunci, amma ko da basilla ba a zo aka yaƙe mu ba.
Ne a karɓa addini.
Ta yaya aka yi? 'Yan kasuwa na kirki waɗanda suke ɗabbaka kasuwanci na musulunci su ne suka zo suka sadu da 'yan kasuwanmu. Daga nan suka yi sha'awa, suka karɓa. Yau da gobe addini yana fantsama, yana fantsama, yana fantsama har ya kai inda ya kai yau.
Gaskiya ne.
Magana ta fito?
Tana fitowa mana.
To, wa'annan wantashara atba'uhu, mabiyansa suka yadu, fi kulli makanin, a kowane guri, yahmiluna mash'ala hidayati, suna ɗauke da torchlight ɗin shiriyarsa, ila jami'an hayil alam, sassanin duniya gaba ɗaya. Ma'ana wannan yana nuna cewa duk inda aka kai musulunci sai an karɓa.
Gaskiya ne.
Saboda ya dace da mutanen garin, ya dace da mutanen gurin.
Haka ne. Haka.
Abin da suke nema ido rufe kenan, to sai gashi an kawo musu.
Shikenan.
Shikenan. Su wa'annan waɗanda suke kunna wannan tocilan ta haska wa mutane cewa ga haske ya zo, yabnuna wa ya'murun, suna gine-gine, wa ya'murun, kuma suna raya mutane. Yabnuna wa ya'murun, suna gine-gine kuma suna raya mutane. Maganar ta fito?
Tana fitowa.
An yi kamfani guri kaza, 'yan garin sun samu aiki da yawa. An gina wannan katafaren masallaci, an gina wannan katafariyar makaranta, an gina wannan katafaren asibiti.
Kasuwa.
An gina, an gina, an gina, an gina. Wannan duk yana daga cikin tsarin musulunci. Shi yasa ake karɓarsa. Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
Wa yu'addibuna, kuma suna ladabtar da junansu, fi harakatin qayyimatin, a cikin motsi wanda yake mai kima. Ma'ana duk motsin da mutum zai in yi ba daidai ba sai a gaya masa.
Gaskiya ne.
Wani abin da kai ba daidai ba ne, wani abin da kai daidai ne, wani abin da kai ya wani ba kai kaza ba. Maganar ta fito?
Tana fitowa.
Babu zancen a ga kuskure a shiru. Da haka al'umma take ginuwa. Amma idan har zan yi kuskure ba a gaya ba, ko za ka yi kuskure ba a gaya maka ba, to kuskure ne zai ci gaba da karuwa.
Sosai ma kuwa.
Yawwa, magana ta fito?
Tana fitowa.
To wannan shine wa yu'addibuna fi harakatin qayyimatin wa sa'yin mutawasilin, da kuma aiki wanda ake ci gaba da yinsa, wa nashatin munqati'in nazir, da kuma ƙoƙarin aiki wanda duniya ba ta taɓa ganin irinsa ba. Maganan ta fito?
Tana fitowa mana.
Wa kana hadafuhum, manufar waɗannan ma'aikatan musulunci, fi haza, a cikin wannan abin da suke yi na aiki ba ji ba gani tukuru, da kuma gaya wa juna gaskiya, idan mutum ya kuskure a gaya masa, su gina wannan, su gina wannan, ba wai a'a me za su samu ba, a'a mai al'umma za ta samu shine muhimmin abin da ke gabansu.
Gaskiya ne.
Me ya za a yi a raya gari, ya za a yi a raya al'umma, a'a ba me zan samu ba ko me wani nawa zai samu ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine tsarin musulunci.
Sosai.
Akwai wata rana sai da Umar dan Abdulaziz, sai wani gwamnan sai ya aiko masa cewa titunan mu sun lalace, kaza ya lalace, saboda haka ina fata a turo man da kuɗi in yi. Sai ya ce, sai ka san abin da ya aiko masa? Ya ce ka gyara jagorancinka da adalci, Za ka ga inda kuɗi za su zo maka baka zato. Mutum ne yake da ma'aikaci, gwamna ya aiko masa cewa titunan mu kaza kaza kaza, ya ce ya aiko yana buƙata a bashi kuɗi. Ya ce ba kuɗi kake buƙata ba, a jagorancin kana buƙatar kai adalci, kai adalci a cikin jagorancinka, saboda adalci a cikin jagoranci yana kawo arziki.
Sai Gaskiya ne.
Magana ta fito?
Tana fitowa, malam.
A'a.
Ai ta fito, malam.
Ya to yanzu ka zo, yanzu na je magana.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shari'a, tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano. Babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. Na'am, akaram kalla.
Yake cewa wa kana hadafuhum fi hadha, manufarsu a cikin wannan fafutuka da suke yi, islahuddin wa duniya, a gyara lahira, a gyara duniya.
Allahu akbar.
Duniya ta zama ta gyaru, lahira ta zama ta gyaru. Yawwa, wa hidayatin nasi ila ma yuridul islam, da kuma shiryar da mutane zuwa ga abin da musulunci yake so, min khairin wa falahin, na daga alkhairi da kuma samun babban rabo, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira.
Allahu akbar.
To a nan ya yi istishhadi da ayata alqur'ani, ya ce qala ta'ala: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Shi addini ya zo ne domin ya saita mutane kan abubuwan da aka faɗa. Mutane suna zaton mutum ya bar rayuwar duniya, duk wani abin da za a ce daɗi ne ko jin daɗi ne na duniya, ba kai ba shi, shi ne addini.
Haka ne.
To wannan fa ba addini ba ne. Amma akwai abin da shi yasa kullum wannan shimfiɗar na so a ce mun gabatar da ita. Addini baya son abu wanda za a ce kaza za a sa. Misalin a ce mutum ya ce shi abinci in ba mai daɗi ba ne ba zai ci ba, ko ta halin kaka. Ruwa in ba mai daɗi ba ne shi ba zai sha ba, ko ta halin kaka.
Ya ɗora kan shi wahala.
To ko kuma sutura in ba ta ƙarshe ba shi ba zai sa ba, misali fa. To wannan akwai kallafa wa kai kamar yadda ka faɗa, akwai sa kai wahala, saboda wasu lokatai wa'annan ba za su samu ba.
Gaskiya ne.
Amma menene abin da ya samu sai a yi amfani da shi. Maganar ta fito? A tsari na musulunci ba a hana ka ka ci abinci mai kyau ba, muddin ya samu, muddin hanya mai kyau aka same shi.
Tana fitowa. Gaskiya ne.
Musulunci bai hana ka ka sha abu mai daɗi ba, muddin ta hanya mai kyau aka same shi, muddin ya halitta a amfani da shi. Haka nan bai haramta maka ka sa riga mai kyau ba, bai haramta maka zauna gida mai kyau ba, bai haramta maka ka hau abin hawa mai kyau ba, muddin ta hanyar halal aka same shi. Kuma musulunci ya halitta. To ai kaga waɗannan, in musulunci ya halitta, kowa zai samu?
A'a.
Ai kaga dole sai an tashi an yi aiki.
Sosai ma.
To amma tunanin can wancan na farko da na faɗa, shi yana ganin kamar idan ka sa riga mai kyau kamar ba kai ba Allah.
Shine malam dama abin da nake
Sai dai ka sa tsumma. In ka sa riga mai haske, to ka zo da wani abu wanda yake na 'yan duniya. Sai dai ka sa riga mai tsumma ko mai dauɗa.
Subhanallah.
Abinci sai dai ka je bola ko ka dinga cin 'ya'yan itace da sauransu. Wannan a tunanin wasu shine addini ko abin da Allah ke so. To wannan idan kai kaga in ka sa riga mai kyau za ta canja ka, sai ka sa tsumma, saboda kai kake ganin haka, amma ba umarnin Allah ba ne. Idan kaga in ka ci abinci mai daɗi shikenan zai sa ka wani hali, sai ka ci mara daɗi, amma ba umarnin Allah ba ne, naka ne.
Ruwan mutum.
Ruwan mutum ne, kyau kuma Usman, ruwan mutum ne.
To wannan shine abin da musulunci yake son ya saita mutane. To sai aka zo mutane waɗanda ba su san musulunci ba sai suke ganin ai abin da wane yake ko su wane suke shine daidai.
Mm. Mm.
Su saɓanin wannan kawai 'yan duniya ne, kawai jira ake su mutu su shiga wuta.
Ayya.
To musulunci ya ce ba haka ba ne.
Subhanallah.
Wannan kace na can sai ta yi yawa har sai Ubangiji ya aiko da tambaya.
Mm. To.
Ubangiji ya ce ƙul, manzo Allah, tambayan man mutane.
Mm.
Ana kace na ce wai abinci mai daɗi, sutura mai kyau, gurin zama mai kyau, abin hawa mai kyau, menene menene menene, wai ba sai an amfani da shi, wai kuma amfani da irin wannan shine wai kusanci a wajenmu.
Mm. Mm.
To waye ya faɗa?
To,
Allah ya ce qul man harama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Wa ya haramta ado na Allah wanda ya fito wa bayinsa da shi? In ka ji ana maganar ado, ya shafi abin da za a sa, ya shafi abin da za a gida, ya shafi abin hawa, abubuwa da yawan da suke gasu nan dai na ido na ido zai gani.
gaskiya. Mm. Shiga. Mm. Mm. Haka ne.
Wannan shine zina.
Na'am.
Wa tayyibat min rizq, da kuma abun da yake mai daɗi, abinci mai daɗi, abin sha mai daɗi, wani gasu nan dai abubuwan da mutane suke so, muddin Allah bai haramta ba, muddin ba sa cutar mutum.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Tana fitowa mana.
Sai aka yi tsit, ba ansa.
To. Haka ne.
To Allah dai ya san bai gaya wa annabi haka ba, annabi kuma bai gaya wa mutane haka ba.
Mm. To.
Mutane ne suke ci da ka, suke canke, suke zato, suke aiki da zato.
Mm. Wa'iyyazu billahi.
Sai Allah ya ce to ga ansa. Qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Ka ce in ka ga abinci mai kyau dan bayina na kirki na shirya shi.
Mm. Allahu akbar.
In ka ga riga mai kyau dan bayina na kirki na shirya ta.
Mm.
In ka ga gida mai kyau dan bayina na kirki na shirya shi, da dai sauransu.
Mm.
Khalisatan, amma tunda wasunsu suna zaune da su, kuma rayuwar nan na turo mutane na ce zan yi adalci,
Mhm. Mm.
zan sifantu da rahmaniya, to shi kenan su ma sa iya samu.
Mm. Na'am.
Saboda haka kafiri in yi aiki sai ya samu abinci mai daɗi, ya samu sutura mai daɗi mai kyau, ya samu abin hawa mai kyau, ya samu gida mai kyau, ya samu, ya samu, ya samu, ya samu.
Mhm. Mm.
Musulmi ma haka.
Gaskiya ne.
Idan aka samu wato rashin fahimta ta musulmi wajen ya tashi ya aiki, ya tashi ya nema, sai ya kwanta ya zama lusari ko kuma abin da kaga za ka kira shi.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. Akramakallahu.
To shi kenan. To sai ya zama haka, shi wancan ya samu, shi kuma bai nema ba.
Eh. Eh.
To kaga shi kenan, wannan ya zama shi yayi wannan.
Eh. Solobiyo.
Kaga wannan ba daga Allah ba ne, ba Allah ba ne ya tsara haka, daga gare shi ne.
Eh. Ba daga Allah ba, daga gare shi ne.
To tunda daga gare shi ne, kaga sai a ce wannan abin da ya jawo musu kenan.
Mm. Mm.
Amma in dai ya nema a nan ya samu, to in aka je lahira khalisatan yawmal qiyama, a lahira shi kadai zai samu.
Mhm.
In kaga mutum da sutura mai kyau a lahira, to dan aljanna ne. In kaga mutum yana cin abinci mai kyau a lahira, dan aljanna ne.
Allahu akbar.
In kaga mutum da abu mai kyau a lahira, dan aljanna ne.
Mm.
Yake cewa walau qaranna baina dinina al-islami al-hanifi wa ghayrihi min al-adyan kal yahudiyyati wal masihiyyati ghayra ghadina an-nazr an wujhati at-tatawwur al-bashari لكان ذلك وحده كاف على صدقه وحاجة الناس إليه.
Mm.
لو قارنا، da za mu yi muƙarana, ma'ana ka auna wannan da wannan, a baina dinin Islami, tsakanin addininmu na musulunci alhanifi, wanda yake wato makarkaci ga barin tunani na yahudanci ko nasarananci, wa ghairihi, da waninsa, min al-adyan, daga addinai kamar yahudanci, nasrananci.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma wannan muƙarar da za mu yi ta ghaira ghadinan nazar, ba mu rintsa ganinmu ba, ba mu rintsa idanmu ba ga barin menene sosai tantarwai an wujhata tatawwur bashari, ga ainihin buƙata ta dan adam da kuma ci gabansa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Lakana zalika, to da wannan manufar ta musulunci ta zamanto wahdahu, ita kadai, kafin ya isa ala sirki akan ce addinin musulunci gaskiya ne. Wa hajatin nasu ilai, kuma mutane ba abin da suke buƙata sai su samu musulunci, saboda shine ya cika bukatunsu kuma ya tabbatar da cewa bukatu ba abin da zai iya biya wa dan adam bukatunsa in ba musulunci ba.
اليهودية والنصرانية لو تابعت دراستها تجد من غير شك أنها تدعو إلى القعود والاشتغال بالعبادة. Idan za ka koma asalin Yahudanci da Nasaranci, za ka samu cewa abin da suke kira gare shi a zauna a yi ta ibada ba tare da an shagalta da neman wani abu na kai ba. Kaga saɓanin Musulunci kenan.
Gaskiya.
Wa mu'taniquha, wa'annan adayanan wanda yake riƙe da ita, labudda an yatruka dunya tarkan kulliyan. In dai kana riƙe da Yahudanci ko Nasaranci, to dole ne ka bar duniya, sai dai in ka fi ƙarfin addinin, ka balle ka je ka yi wa kanka wani abu.
Wayar.
Wa yabta'idu an sa'i fiha mutlaqan, kuma sai mutum ya nisanta gabarin wato ƙoƙarin nema, mahma arada an yakuna kamilan, muddin mutum yana son ya zamanto cikakke, wa muti'an liqawaniniha, mai biyayya ga ka'idojin wa'annan addinan, to sai ka jingina komai, ka zamanto kana cikin sauma'a.
Subhanallah.
Kana cikin sauma'a, ma'ana wajen ibada su. Wannan duk mai bin tare, mai bin littattafai, zai ga cewa haka abin yake. Su addinin su za ka iya zuwa ka shiga cikin bukka.
Ruhubananci.
Ruhubananci, yawwa, ba da so shi kenan ka da Yawa, yayi kyau.
Karatun baya na tuna ma da.
A cikin zantuttuka da aka taba samu daga Annabi Isa alaihi salam, aminci Allah ya tabbata gare shi, da yake gaya wasu Yahudawa da Nasarana, fa qala lahum, sai ce da su: kuna shagalta da duniya da yawa.
Amin.
Unzuru ila tuyurus sama'i, ku duba tsuntsayen sama mana, innaha la tazra'u wa la tahsudu, ba ta shuka, ba ta noma, wala takhzinu, ba ta da rumbu, ba ta da rumbu, ba ta da sto.
Allah.
Wa rabbukum yaqutuha, amma Ubangijinku yana ciyar da ita.
Allah, gaskiya ne. Tsuntsuwa.
Kaga wannan yana nuna cewa su abin da ake so a shagalta da ibada kawai.
Haka ne.
A shagalta da ibada kawai. Amma a nan wannan maganar ya kamata mu duba mu ga yaya ya kamata a fahimce ta. Su wannan shine taba'i a cikin addinin su. Amma mu a Musulunci, manzo Allah ya yi magana irin wannan, yake cewa: law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khamasan wa taruhu bitanan.
Hadisi.
Da za ku dogara, hadisi ne, da za ku dogara da Allah kyakkyawan dogaro, ka ji magana.
Kyakkyawan dogaro.
Ya, kyakkyawan dogaro ma da Usman, shine a nan ya kamata mu lura, kyakkyawan dogaro. To la razaqakum, da sai Allah ya azurta ku, kama yarzuqu at-tayr, kamar yadda yake azurta tsuntsu, taghdu khamasan, za ta wayi gari khamasan, tana da yunwa, wata ruhu bitana, kuma kafin yammaci ta ƙoshi. Kaga a nan abin da manzo Allah yake son ya nuna mana, kamar yadda malamai suka faɗa masu fassara hadisin, ba tsuntsun da wai zai wayi gari ya zauna a cikin sheƙa ya ce Allah ya kawo masa abinci.
A ba zai ba, sai ya fita.
Sai ya fita. Wani ma a wajen fitan ne zai samu haɗari ko ya mutu.
Gaskiya ne.
Ya haɗu da mai harbi, ko ya haɗu da ɗan farauta, Ko shirwa ko wani abu dai.
Ko shirwa.
To wannan, ka gane ko?
Na'am.
Wannan saboda Musulunci abin da yake magana, yana magana ne akan lalle ɗan adam ya zamanto yana da aiki, ya tashi ya aiki.
Gaskiya ne.
Ala ayi hal, mal Usman, wannan shimfiɗa na yi ƙoƙari a ce mun gabatar da ita. Akwai bayanai da dama waɗanda aka same su a cikin Injila ta Matta.
Shi Injila ta Matta.
Ta Matta, ya Injila ta Matta. Akwai zantuttuka da dama waɗanda Annabi Isa ya bayyana cewa ga yadda ya kamata mai bin addini ya zama, kullum ya fuskanci ibada. Saboda ka san addini Annabi Isa tun da yake bai taɓa mallakar ɗani ɗaya na ƙasa ba, bai taɓa mallakar abincin da ba na cikinsa ba, bai taɓa mallakar riga in ba ta jikinsa ba. Kaga wannan yana nuna cewa wannan ruhubananci, wato da kuma a tsaya a yi ta ibada, wannan shine koma me za a ci, ko da ba za a samu wani abinci ba, a haƙura da yunwar, a yi ta ibada.
Gaskiya ne.
To wannan duka abin da yasa na kawo wannan, akwai zantuka kamar yadda na faɗa, akwai maganar ruhbananci mun yi shi, an yi bayani da dama, wanda aya ta zo ta nuna mana cewa ba haka Musulunci yake ba. Musulunci abin da yake koyar da musulmi: wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard.
Ka tashi ka nemi na kanka, ka tashi ka nemi arziki a cikin ƙasa ko a bisa sararin duniya, ko ka je sama, ko ka hau sama, ko ka shiga cikin ruwa, teku, ai ta tafiya da kai, ka je ka nemo arziki.
Sararin subhana.
Sararin subhana, sararin subhana, ko cikin ruwa, ko kuma ka hau mota ai ta tafiya da kai neman arziki.
Allah.
To abin da ka samu, ka nemi gidan lahira da shi.
A duniya.
Yawwa, kaga musulunci wato baya da suka akan samun abu muddin ta hanyar halal aka same shi.
Gaskiya ne.
Abinda musulunci yake cewa, abinda ka je ka nema, kuma abinda ka samu ka nemi gidan lahira da shi. Kuma in ka samu, wala tansa nasibaka minad duniya, kakka manta da rayuwarka ta duniya. Kada ka ce gashi yanzu, to yanzu gashi musulunci ya ce in je in nemi kuɗi, na je na nema, gashi na samu, to ai yanzu a ci abinci mai kyau? Ai ba a ci abinci mai kyau ba. A sa sutura mai kyau? A'a, kai, ai ta ajewa dai, ai ta tarawa. A yi gida mai kyau? A'a, ba a yi ba. Musulunci ya ce a'a, wala tansa nasibaka minad duniya, duk abin da zai gyara rayuwarka ta duniya kakka manta da shi.
Inda ba zai hana mutum bauta Ubangiji ba.
Yawwa, wanda ba zai hana mutum bauta Ubangiji ba. Yawwa, to ai abu Malam Usman, yanzu wa zai ci abinci mai daɗi ya ce ya hana shi sallah?
A ba zai yi ba.
Ai ba zai yiwu ba. Ko kuma ka sa riga mai kyau ka ce ba za ta iya yin sallah ba? Zai yiwu? Ko kuma ka shiga gida mai kyau ka ce wannan gidan ya ce kai mu fa ni fa nan ba a yin sallah? Zai yiwu?
A ba zai yi ba.
To ka gani, ka gani.
Sai dai shakkiyancin.
Yawwa, to saboda haka Allah yake cewa wala tabgil fasada fil ard, kakka nemi banna bisa bayan ƙasa. Kaga kamar cewa ma wato ka takura wa kanka banna ne bisa bayan ƙasa. Kana da yalwa ka takura wa kanka, wannan banna ne bisa bayan ƙasa.
Subhanallah.
Akwai hadisi ɗaya da shi zan ƙarasa, Malam Usman.
Na'am.
Sai dai Anas ya rawaito shi. Akwai yake cewa ja'a thalathatu rahatan ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala ahaduhum amma ana fa inni usalli al-layla abadan, wa qala al-akharu ana asumu ad-dahra wa la aftiru, wa qala ath-thalith ana a'tazilu an-nisa fala atazawwaju abadan. Fa qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Wato irin wancan tunanan da muka yi bayani da farko ya samu wasu sahabbai suke ganin cewa abinda ko malamai suke cewa sun tsaya ne suna muzakara akan yanayin ibadar Annabi. Sai aka ce eh to Annabi gashi yana kaza yana kaza, da matan suka gaya masa, sai aka samu wasu suka ce kai, ba wallahi ba za mu yadda ba, Annabi shi da yake da gata a wajen Ubangiji, wannan ibadar ai tai mana kaɗan.
To.
Tai mana kaɗan, ina Annabi wa zai biye masa? Ka gane ko?
Eh.
To sai ɗayansu ya ce to ni wane, magana ka gaskiya ce, daga yau ba zan sake bacci ba, sai dai kwana sallah.
To fa.
Ɗaya ya ce to ni ko daga yau ba zan sake cin abinci da rana ba, kullum azumi zan dinga yi.
To fa.
Na uku ya ce ni kuma daga yau ba zan sake kusanta mace ba, ba zan yi aure ba.
To fa.
To ana nan ana ganin abu kamar wasa kamar wasa, sai aka ga ya ci gaba.
To.
Sai aka je aka kai ƙara wajen Annabi.
Sallallahu alaihi
Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tara sahabbansa a masallaci.
Kaji hikima.
Ya ce kaji hikimar gaske. Ya ce to na ji labarin wasu mutane, ina tabbatar maku cewa wallahi na rantse da Allah kuna jin tsoron Allah, amma na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku jin tsoron Allah. Amma duk da jin tsoron Allah da nake yi, ina azumi na nafila, ina cin abinci, kuma ina kwantawa in yi bacci, in tashi in yi sallah ko in yi aikin ibada, kuma ina da aure, ina da mata. To saboda haka wannan ababen da na faɗa na hali na, to wanda duk ya zamanto yana kyamarsu, to ba ni na koya masa wannan karatun ba, shaidanin sai ya koya masa. Kaga manzo Allah ya hana.
Ya hana.
To kaga waɗannan ababe dukkan su ababe ne da suke nuna a tashi a nema.
Gaskiya ne.
Saboda in kai azumi ba a ce kai ɗorere ba, ba a ce kai sadedi ba.
To.
In kai azumi ya kamata ka nemi abin da za ka yi buɗe baki.
Sosai.
Kaga wannan ma an ce ka tashi.
Gaskiya ne.
Haka nan misalin sallan nan, dole sai ka nemi ruwa, sai ka samu sutura, sai ka samu guri da sauransu. To kuma ita ma balantana uwa uba mace. Ka zo da mace ne ba ci ba sha, ba gurin zama, ba sutura.
Ba zai Ina.
To Malam Usman, ka ce lokaci ya kai. To a nan ne ya kamata mu tsaya.
Gaskiya ne.
Ban sani ba, sai dai mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan yanayi da Najeriya take ciki, Allah ya rangwanta mana.
Na'am. Amin.
Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Allah Ubangiji, wannan jaraba da ya dora mana, Allah ya mana gafara. Allah Ubangiji ya gafarta zunubin da ya sa aka turo mana da wannan musiba. Kuma damanan mu, Allah Ubangiji ya sa mata albarka.
Amin.
Waɗanda suka samu rushewar gidaje da asara kala-kala, to Allah ya mayar masu da abin da ya fi haka. Allah Ubangiji ya shirya mana 'ya'ya mai kintsa mana 'ya'yan ya biye da su tafarki madaidaici, sawa'un 'ya'ya ne na tsatso ko kuma 'ya'ya ne na amana. Allah ya shiryar da su, ya biye da su tafarki madaidaici. Allah ya sa musu albarka, Allah ya zama gatan su. Wanda suke mana jagora a wannan ƙasa, Allah ya nuna musu abu mai kyau ba su ikon aikata shi. Allah ya nuna musu abu mara kyau ba su ikon kauce masa. Allah ya yi mana jagora. Kuma hidimomi da za a sa gaba a ƙasar nan na sha'anin siyasa, muna roƙon Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya tsare mana dukkan fitina, Allah ya tsare mana dukkan tashin hankali. Allah kuma ya ba mu damar zaɓen mutanen da za su ƙara inganta ci gaban wannan ƙasa da kuma arzikinta. Da wannan ne nake cewa sai wani mako idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraro, a nan ya kamata mu sanya aya a cikin wannan shiri na Tafarkin Shari'a, inda muka kasance tare da babban malamin, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa shirin ya zo gare ku cikin nasara, musamman ma Safiyanu Haruna Kutama da ya sada ni da ku, da kuma injiniya Salihi Ibrahim Zakari Gyaɗi-Gyaɗi, ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.